Malam Aminu Kano, jagoran talakawa, ɗan gwagwarmayar siyasa wanda ya ƙare rayuwarsa ta siyasa wajen ganin ya ƙwato 'yancin talakawa da tabbatar da adalci a shugabanci. An haifi Malam Aminu Kano a unguwar Sudawa cikin birnin Kano ranar 9 ga watan Agusta na shekara ta 1920. Sunan mahaifinsa Malam Yusufu, ya kuma fito daga cikin rukunin ƙabilar Fulani Gyanawa, wanda suka kasance malamai masu zurfin ilimin shari'a da kuma sauran fannonin ilimin addinin Musulunci. Malam Aminu Kano ya fara karatunsa a Shahuci Primary School, wato Shahuci Elementary, inda ya fara karatun boko a wannan makaranta. Cikin shekara ta 1933 Malam Aminu Kano ya shiga Kano Middle School, wacce yanzu ake kira da Rumfa College. A nan ne cikin shekara ta 1935 ma ya jagoranci ɗaya daga cikin farkon yajin aiki na ɗalibai a tarihin Najeriya saboda ƙarancin sabulu, rashin ingantaccen abinci da sauran abubuwan buƙatar ɗalibai. Wannan ne tun daga nan mutane suka sa Malam Aminu Kano ɗan gwagwarmaya, kuma tun yana yaro aka fahimci cewar lallai wannan ɗan gwagwarmaya ne kuma zai yi fafutuka idan ya girma. Malam Aminu Kano daga Middle School ta Kano ya ci gaba da karatunsa zuwa Kaduna College, wadda yanzu ake kira da Barewa College, inda ya gama karatunsa cikin shekara ta 1942, ya fito da shaidar fannin malanta, wato koyarwa. Bayan kammala karatunsa ne Malam Aminu Kano ya tafi Bauchi, inda ya fara aiki a matsayin malamin makaranta a Bauchi Middle School. Abokan aikinsa a makarantar Middle ta Bauchi sun haɗa da Abubakar Tafawa Balewa, Yahaya Gusau. A zamansu da waɗannan mutane guda biyu sun yi harkar gwagwarmaya a garin Bauchi, sun kuma haɗa kansu domin tabbatar da cewa sun samar da abubuwa na wayewar kai da nuna talakawa muhimmancin haɗin kai domin yaƙar zalunci da mulkin mallaka. A wannan lokaci ne ma Aminu Kano da Abubakar Tafawa Balewa da Yahaya Gusau da kuma wani ɗan kishin ƙasa da ake kira Sa'adu Zungur cikin shekara ta 1943 suka kafa Bauchi General Improvement Union, wato ƙungiyar ci gaban Bauchi, inda suke tattaunawa suna nuna ci gaban da ake samu a fannin ilimi a Arewa tare da suka ga manufofin Turawa da tsarin mulkin mallaka. Aminu Kano da Sa'adu Zungur sun rubuta wasiƙu da maƙaloli suna sukar manufofin aikin gayya da Turawa suke takura talakawa a kai, da kuma karɓar haraji na gaira babu dalili da sauran musgunawa da mulkin mallaka suke yi wa Turawa, suke wa talakawa a arewacin Najeriya, musamman lardin Bauchi. Daga baya Aminu Kano, Tafawa Balewa, Yahaya Gusau da Sa'adu Zungur sun rushe ƙungiyarsu ta PGU, inda suka kafa BDC, wato Bauchi Discussion Circle, majalisar tattaunawa ta Bauchi, wacce suka kafa domin tattauna matsaloli daban-daban ɓangaren mulki, tattalin arziki da zamantakewa, kuma suka dinga samar da bayanai da wayarwa da talakawa kai akan sanin haƙƙinsu da kuma fahimtar yadda mulkin mallaka yake tafiya da irin danyar da Turawa suke tare da haɗin kan sarakunan gargajiya. Wannan haɗin kai na 'yan gwagwarmaya ya janyo Turawa suka fara shan jinin jikinsu, kuma suka fahimci cewar matuƙar suka bar waɗannan 'yan gwagwarmaya suka ci gaba da haɗa kansu suna wannan aiki na wayarwa da talakawa kai, da yiwuwar a samu bore, talaka kansa ya waye wa Turawa bore. Don haka ne a ƙoƙarinsu na tarwatsa wannan gayya, Turawa suka ɗauke Malam Aminu Kano tare da bashi scholarship da tura shi zuwa ƙasar Ingila, zuwa London Institute of Education, domin ya je ya samo ƙwarewar koyarwa ta malanta a can Ingila. A cikin shekara ta 1947 ya shekara guda a Ingila, inda ya dawo Najeriya cikin shekara ta 1948, ya kuma dawo Bauchi Middle School domin ci gaba da koyarwarsa. To haka dai gwagwarmaya ta ci gaba, waɗannan 'yan gwagwarmaya Tafawa Balewa, Sa'adu Zungur, Malam Aminu Kano, Yahaya Gusau suka ci gaba da gwagwarmayarsu.
Kuma aka fahimci cewar Malam Aminu Kano kamar shi ne gishirin wannan tafiya, kuma mafi yawancin ƙalubale da Turawan suke fuskanta daga wannan ƙungiya yana fitowa ne daga gwagwarmaya da fasaha ta Malam Aminu Kano. Don haka ne suka ƙara ɗauke shi suka tura shi Maru, wato wani gari a lardin Bauchi, inda aka buɗe wata makaranta ta koyar da malaman makaranta, wato Teachers Training College a Maru. A nan ne Malam Aminu Kano ya shekara 2. Daga nan ko Malam Aminu Kano ya fahimci cewar matuƙar yana aikin gwamnati ba zai samu damar da yake so ta gwagwarmaya wajen ƙwato 'yancin al'umma ba. Don haka ne ya rubuta takarda ta barin aiki, wato letter of resignation. Bayan Malam Aminu Kano ya bar aiki, ya ajiye aiki, sai kuma ya tsunduma cikin harkokin siyasa cikin shekara ta 1950, inda ya shiga jam'iyyar NEPU, wato Northern Element Progressive Union. A shekara ta 1953 Malam Aminu Kano ya zama jagoran jam'iyyar ta NEPU. A wannan lokaci ne ya jagoranci gwagwarmayar adawa da mulkin mallaka da kuma cin zarafin da sarakunan gargajiya ke yi wa talakawa. Gwamnatocin sarakuna da kuma haɗin kan gwamnatin mulkin mallaka ta Turawa sun tsangwami Malam Aminu Kano da mabiyansa na jam'iyyar NEPU, inda aka dinga takura mutane, ana musguna musu, wasu kuma aka kore su daga gari, wasu kuma aka ɗaure su a gidan yari. Wannan gwagwarmaya ita Malam Aminu Kano ya ci gaba duk da wannan musgunawa da suke sha daga hannun sarakuna da Turawan mulkin mallaka. Aka ci gaba da gwagwarmaya domin kare haƙƙin talakawa, domin kuma tabbatar da cewa an wanzar da adalci. Malam Aminu Kano ya shiga zaɓe cikin shekara ta 1954, inda ya tsaya takara a Kano East, wato Kano ta Gabas, inda ya nemi kujerar tafiya zuwa Majalisar Dokoki ta Arewa, sai dai ya sha kaye a hannun Yusuf Maitama Sule. Haka kuma Malam Aminu Kano ya sake tsayawa zaɓe na neman wannan kujera dai ta Kano East, wato Kano East Constituency, wato Kano ta Gabas, inda nan ma ya sha kayi a hannun Alhaji Ahmadu Ɗantata. Sai dai masana a wannan lokaci sun tabbatar da cewa Malam Aminu Kano ne ya ci zaɓa, amma saboda gwagwarmayarsa da tsayuwa kan adalci ya sa sarakuna da Turawa ba sa son ya samu dama har ya shiga cikin majalisa domin zai ba su matsala. Amma a lokacin zaɓe na duka na ƙasa baki ɗaya, a lokacin da ake shirin bawa Najeriya 'yancin kai shekara ta 1959, shekara ɗaya kafin 'yancin Najeriya, an gudanar da zaɓe a faɗin ƙasa gaba ɗaya cikin shekara ta 1959, wato 1959. A wannan zaɓe Malam Aminu Kano ya lashe kujerar da ya sha nema har kusan sau biyu ta Kano East, Kano ta Gabas, inda ya nasarar samun nasara ta tafiya a Majalisar Wakilai ta ƙasa a Legas. A wannan karo Malam Aminu Kano ya lashe zaɓe da kashi 60 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ya samu kujerar Majalisar Wakilan ta Tarayyar Najeriya. A cikin majalisa an naɗa Malam Aminu Kano Chief Whip, wato bulaliyar majalisa, kuma shugaban kwamitin hulɗar ƙasashen waje. Duk da haka ya ƙi karɓar muƙamin minista, yana cewa bai dace da ni ɗan gwagwarmaya in shiga cikin gwamnati ba, gwara dai in tsaya a ɗan majalisa na wakilcin al'ummata, na kuma tsaya mai adawa na haska gwamnati inda ta yi daidai domin ta, inda ta yi rashin daidai domin ta gyara. A matsayinsa na ɗan majalisa, Malam Aminu ya mai da hankali kan matsalolin cikin gida da na ƙasashen waje da ke shafar sabuwar Najeriya wadda bata fi shekara da samun 'yanci ba. Haka dai Malam Aminu Kano ya ci gaba da gwagwarmaya domin ganin Najeriya ta tsaya da kafafunta kuma talakawa sun samu sa'ida. Firaminista Abubakar Tafawa Balewa tsohon abokin Malam Aminu Kano ne, idan za ku tuna bayanin da muka yi muku cewar sun yi aiki tare a Bauchi Middle School. Da haka ya janyo Malam Aminu Kano ya naɗa shi ɗaya daga cikin wakilan Najeriya da za su je Majalisar Ɗinkin Duniya. A can ɗaya Malam Aminu ya kasance mai ra'ayi mai sassauci, inda aka kwatanta da rawar da yake takawa a gida. A fagen diflomasiya ya tsaya kan ra'ayin tsaka-tsaki, non-alignment, yana goyon bayan diflomasiyar marar ɓangare, wato non-bloc diplomacy, wato dai yana kiran Najeriya da ta tsaya da ƙafafunta, kar kuma ta dogara da wata ƙasa Ta ɓangaren ƙawance ko ɓangaren harkokin sojoji na Military Alliance. Malam Aminu Kano ya ci gaba da zama cikin majalisa yana gwagwarmaya ta kare muradan talakawa har zuwa shekara ta 1964, inda aka yi zaɓe na du ƙasa. Sai dai Malam Aminu Kano ya sha kaye a wannan zaɓe. Wannan dalili ne ya sa Malam Aminu Kano ya rasa kujerarsa ta ɗan majalisa a tarayyar Najeriya. Bayan shekara 2 kuma tsarin siyasar Najeriya na jamhuriya ta ɗaya ya zo ƙarshe, bayan da wasu sojoji matsakaita 'yan ƙabilar Igbo, wato Inyamurai, suka samar da ku wato da ake kira wato juyin mulki, inda suka kashe Firaministan Najeriya Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello. Wannan ya sa harkokin siyasa suka tsaya, sojoji suka karɓi ƙasa. Cikin shekara ta 1971 kuma Janar Yakubu Gowon ya naɗa Malam Aminu Kano a matsayin kwamishinan tarayya na lafiya, wato ministan lafiya. A wannan mukami ya gudanar da ayyuka masu muhimmanci wajen inganta fannin kiwon lafiya a Najeriya, tare da mai da hankali kan kiwon lafiyar talakawa da wayar da kan da jama'a. Ya ci gaba da riƙe mukamin har zuwa shekara ta 1975, lokacin da Janar Murtala Muhammad ya kifar da gwamnatin Gowon cikin juyin mulki wanda ba zubar da jini ba, wato bloodless coup. Cikin shekara ta 1978 kuma gwamnatin soja ƙarƙashin Janar Olusegun Obasanjo ta ɗauke dokar hana yin siyasa a Najeriya, domin kuwa gwamnati tana shirin dawo da mulki hannun farar hula. Don haka cikin shekara ta 1978 ɗin aka ba 'yan siyasa damar su kafa jam'iyyun siyasa. Ranar 21 ga watan Oktoba na shekara ta 1978 aka ƙaddamar da jam'iyyar People's Redemption Party, wato PRP, a Kaduna. Jam'iyyar ta ja hankalin ma'aikata masu ra'ayin juyin juya hali, 'yan kasuwa, manoma, malamai masu ra'ayin gurguzu, marubuta, 'yan jarida da tsofaffin mambobin jam'iyyar NEPU ta da. Cikin fitattun mambobin farko na jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano akwai Sam Ikoku, Abubakar Rimi, Chinua Achebe, Wole Soyinka, Yusuf Bala Usman, Umar Musa Yar'adua, Sule Lamido, Gali Umar Na'Abba, Sabo Bakin Zuwo, Michael Imoudu da Edward Ikem Okeke. An ce lokacin ƙaddamar da jam'iyyar ta NEPU mutane marasa adadi daga kowane fanni na rayuwa sun halarci wannan taro. Malam Aminu Kano aka zaɓa a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PRP. Zaɓe ya gudana tsakanin 7 ga watan Yuli zuwa 11 ga watan Agusta na shekara ta 1979, inda jam'iyyu biyar kacal suka amince suka shiga zaɓa. Jam'iyyar NPN ta tsayar da Alhaji Shehu Shagari, jam'iyyar PRP ta tsayar da Malam Aminu Kano, jam'iyyar UPN ta tsayar da Obafemi Awolowo, jam'iyyar NPP ta tsayar da Nnamdi Azikiwe, jam'iyyar GNPP ta tsayar da Waziri Ibrahim. Ranar 11 ga Agusta na shekara ta 1979 aka gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa. Aminu Kano ya lashe jiha ɗaya kacal, Kano, wato dai mahaifarsa, inda ya samu kashi 76 na ƙuri'un da aka kada a Kano. A faɗin ƙasa kuma Malam Aminu Kano ya samu ƙuri'u miliyan 1.700,000, wato kaso 10 na jumlar ƙuri'un da aka kada a ƙasa baki ɗaya. Sai dai a zaɓen Malam Aminu Kano ya sha kaye, inda ya zo na huɗu a jerin jam'iyyar. Ha kuma jam'iyyar PRP ta samu nasara a jihohi biyu a zaɓen, inda ta samu nasara a jihohin Kano da jihohin Kaduna, inda a Kano aka zaɓi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a gwamna, a jihar Kaduna kuma aka zaɓi Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa a matsayin gwamna na Kaduna. Shehu Shagari kuma shi ne ya lashe zaɓen gaba ɗaya na shugaban ƙasa, wato daga jam'iyyar NPN. Duk da haka jama'a da dama sun yaba Aminu Kano a matsayin mai kamfen mai gaskiya da tausayi, ko da yake jam'iyyarsa ba ta da isasshen tsari da kuɗi don yaƙin neman zaɓe a ƙasa, domin mafi yawancin mambobinta talakawa ne. Bayan kafa siyasar jamhuriya ta biyu da gama zaɓe, gwamnoni tara daga jam'iyyun UPN, GNPP da PRP Suka fara yin tarurrukan wata-wata suna bayyana ra'ayoyinsu na adawa ga gwamnatin Shehu Shagari. Wanda ya jawo rikici cikin jam'iyyar PRP, saboda shugabannin jam'iyyar Malam Aminu Kano da SG Ikoku, sakataren ƙasa, sun fi son haɗin kai da jam'iyyar NPN maimakon gwamnoninta guda biyu, Abubakar Rimi da Balarabe Musa, da suka fi yarda a haɗa kai da jam'iyyun adawa. Yayin da wasu ra'ayin masu magoya baya na masu tsatsauran ra'ayi suka barranta daga wannan lamari. Daga nan ne aka samu rassa biyu cikin jam'iyyar PRP, wato dai jam'iyyar ta dare, ɓangaren santsi jagorancin bisa jagorancin Abubakar Rimi da Balarabe Musa, masu ra'ayin gurguzu sosai, masu neman canji na zahiri da juyin juya hali na talakawa, kuma sun haɗa da mambobin NEPU, jam'iyyun PRP na farko, yawancin 'yan majalisa, masana da kuma gwamnoni biyun da muka faɗa. Sai ɓangaren taɓo, masu ra'ayin sassauci da demokaradiyya ta bil'adama, waɗanda suka bi tafarkin Malam Aminu Kano, sun fi son haɗin kai na ƙasa da zaman lafiya tsakanin jam'iyyu. Wannan ɓangare kuma ya ƙunshi 'yan kasuwa, masana da mambobin da ke biyayya ga Malam Aminu Kano. To ana cikin wannan cece kuce ne kuma ana cikin wannan rikice-rikice, sai aka fara samun rigingimu tsakanin sarkin Kano da kuma gwamnatin Kano, wato dai gwamnatin Muhammadu Abubakar Rimi. Wannan ya janyo rigingimu masu tsauri har ta kai gwamnan Kano Abubakar Rimi ya yi ƙoƙarin cire sarkin Kano Alhaji Ado Bayero sakamakon zargin cewar yana ɗaukan ɓangaranci kuma yana ɓangaren taɓo kenan. Wannan ya janyo rikice-rikice da ƙone-ƙone a Kano, har aka ƙone majalisar dokoki ta jihar Kano, aka kuma kai wa Dr. Bala Muhammad hari, wato mai ba gwamna Rimi shawara akan harkokin siyasa, wanda hakan ya sanadiyar rasuwar shi Dr. Bala Muhammad ɗin. Wannan ya ƙara taɓarɓarewar al'amurori a harkokin siyasar Kano da Arewa, musamman cikin jam'iyyar PRP. Haka kuma cikin shekara ta 1980 ɗin aka sanar da korar Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da kuma Alhaji Balarabe Musa daga jam'iyyar PRP. To ana cikin wannan dambarwa ne kuma an kusa zaɓe na shekara ta 1983. Allah ya yi wa Malam Aminu Kano rasuwa, wanda wasu ke ganin sakamakon wannan dambarwa ce ya samu bugun zuciya ya rasu, wasu kuma suna ganin a'a, cewar mutuwar ce ta zo lokacinta ne ya yi. To koma me dai, Malam Aminu Kano ya kasance ɗan gwagwarmaya, ya kasance jagoran talakawa wanda yake mai tsantseni, mai amana, wanda ba a taɓa samunsa da alamu na sata ko kuma almundana da dukiyar talakawa ba, kuma har ya mutu ya kasance mutum mai goyon bayan adalci da kuma yaƙar zalunci. Sai mu ce Allah ya ji kan Malam Aminu Kano da rahama, amin.